Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar, ‘yan uwa masu albarka, mata da maza da suke bin mu a cikin wannan shiri da muke nan Mu Leƙa Mu Gani TV, barkanmu da lokacin da kowa ya samu kansa. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi, Allah muna maka godiya, muna kuma ƙara gode maka bisa ga nasarori da al'ummar Nijar suke fuskanta wanda za su samu su shiga cikin su a nan daga kaɗan bi iznillahi, sai mu ce an shiga ma cikin nasarorin. Alhamdulillahi Allah, na farko za mu fara da yi ma mu addu'a da shugabanninmu, Allah ka tsare mana su daga dukkan wani nau'i na sheri da wani ko wata yake tanada ma ƙasarmu, a cikin ƙasa yake take ko wajen ƙasa yake take. Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah kai ne mai kowa mai komai, ka tsare mana ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacin ta ya Allah. Allah ka ƙara ɗaukaka darajar al'ummar ƙasarmu. Allah ka ba Nijar nasara a ta kowane ɓangare akan dukkan wani abu da Nijar za ta fuskanta. Ubangiji Allah ka ɗaukaka darajar shugaban ƙasa mai daraja mai alfarma, bawan Allah mumini Alhaji Abdulrahman Tchiani da tawagar shawar da suke aiki tsakani da Allah ba tare da wani munafuci ba da shi. Ubangiji Allah ka ƙara tona mana asirin waɗanda an maƙiyan Nijar 'yan gudun hijira. ‘Yan uwa masu albarka, yau za mu yi magana akan wanda kwana ya ɗauke shi wata da watanni ba mu jin labarinsa, to yanzu ya tashi daga angajen da ya ɗauke shi, wanda ake kira da suna Takwa Bakwai. In ba ku manta ba, can baya muna tuna muku da cewa shi wannan Takwa Bakwai shina ɗaya daga cikin waɗanda sun ka kai Bazoum sun ka baro. Tunda akwai wani nau'i na ɓarna da ya yi a cikin fasadi da ya yi a cikin ƙasar Nijar lokacin Bazoum na mulki. Bazoum ya ce bai sa baki da yake na hannun dama shi ne, inda ya tara mata masu aure ya zo shina fasikanci da su a matsayin an ba shi babban matsayi domin shi kare mutuncin ƙasar Nijar, sai shiga wannan fasikancin da mata. Daga cikin matan ma akwai wata wadda ya ɗauke har ya kai ta can ƙasar Najeriya, wadda ya maida ta, ana ce da ita Safiya Amumu, ya maida ta matar shi ta fasikanci ba matar shi ta sunna ba. Saboda ita wannan mata har karawa ta yi da ita da wata mata a cikin ƙasa, lokacin al'ummar ƙasa suka ce Bazoum ya kamata ya ɗauki mataki akan Takobi Bakwai, sai ce a'a, ba magana shi bace. Da yake dama ya tanade zai kada ƙasar mu shi ma a cikin wani rango wanda ba za ta samu hitowa ba, sai Allah hiddo mana da ita. To yan uwa, ba wannan ake ba. Takwa Bakwai, ina ga asirin ku na ci gaba da tonuwa. Wannan letter, ko in ce wannan wasiƙa da ka turo ma al'umma ta Nijar, kace ‘yan tawaye suna nan bisa hanya Makalondi har sun yi kusa isowa Niamey. To in ba su iso Niamey ba, ya za ka yi kuma? Wata wasiƙa za ka sake yi, za ka sake yowa. To Takwa Bakwai, abin da nake so in shaida maka, lalle al'ummar Nijar addu'ar mu tana karɓuwa kuma Allah ya karɓa. Allah na tona muku asiri. Kai da kuke tare da ‘yan tawaye sun hidda sanarwa kamar yadda kake, sauran su kaɗan su shigo cikin Niamey. To ya aka ka tona musu asiri? Ka bar su ne ko kuma kakana? Ka san dai ba gwamnati ba ne ka kama ma, kuma ka zo ka faɗi sirrin ku. Gobe kenan za su ci gaba da baka sirri. To ku abokanan burmin Takobi Bakwai, Takwa Bakwai, sai ku san abin da kuke, ya fara tona muku asiri. Ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko, ba shi ga Nijar, ba shi ga gudun hijira. Tunda yanzu ya ce ‘yan tawaye suna nan, kenan ya gaya ma sojojinmu na Nijar su shirya. Takobi Bakwai, ko in ce Takwa Bakwai, da kai da masu idanun kwalba, da kai da su Hamidu Ingadi, ina ga dare ya fara yi muku. Kuma alhamdulillahi muna ma Allah godiya. Sojojinmu ba ku isa ku hirgita su ba, ba hanyar da ba ku bi ku haɗa sojojinmu tashin hankali, ba hanyar da ba ku bi ba. Yanzu kuma tana ka bullo. To su ‘yan tawayen nan in ba su iso ba, kaka za a yi kenan? Kai Takwa Bakwai, ka yaudari ‘yan uwarka can baya, ka haɗa baki da ‘yan ta'adda, ka ce musu in sun ka zo su ‘yan ta'adda kada su kai hari a garinku. Kuma wai ka ce kai ɗan Nijar ne kuma kana sha'awar Nijar. Su kai ma wasu bayan Allah hari amma kada su kai garinku. Takobi Bakwai, ka lalace, ka kuma zabge, ka zabge, ka zabge. Wallahi wannan yaudara ita ce kun kai taima Bazoum, har Bazoum ya kai kan shiga inda yake ya samu kanshi yanzu. Wannan yaudarar da kuke yi, ba ku iya haɗa husuma tsakanin hukumar ƙasarmu, ba ku iyawa. Ba hanyar da ba ku bi ba, ba ƙaryar da ba ku shirya ma Nijar ba. Allah ya tona muku asiri yau da rana tsaka ga ka rubuta wannan letter, ka ce kuma 'yan tawaye ne, rebellion ne, wane ne, 'yan ta'adda ne, ga sunan sauransu.
Kilolluka kaɗan wai su shigo bakin ƙofar Yamai. Wace Yamai kenan? Ta can inda kake gudun hijira? Sai dai akwai wata Yamai can inda kake gudun hijira, ba dai Yamai ta Nijar ba. Kwalilanku, wallahi ko wallahi, wallahi kun yi kumiya, wallahi kun yi kumiya. Kaga Allah tona maka asiri yau, ka toni asirin ku da kai da abokanan burmin ku. Har da turo wata leta. Ku kun yi da baki, kun yi da takardu, kun yi da Facebook, kun yi da Twitter, babu inda ba ku shiga ba ku nemi ku tayar da hankalin Nijar. Allah ya ce muku ƙarya kuke yi, munafukan Allah. Dama Allah ya tsame ku na dan ku munafukai ne na Nijar, kuma munafukai na Allah. Sai Allah ya tsame ku daga cikin al'amuran Nijar gaba ɗaya, sai kun ka dawo yanzu sai ku haɗa wannan da wannan, ku haɗa wancan da wannan, ku haɗa wannan da wannan, shikenan babu nasara gare ku. Takwa bakwai, ka tuna abubuwan da ka yi da yawa na ɓarna a baya. Yanzu kuma muna cewa bacci ya ɗauke ka, ashe kuma wai ka taso kuma. To bismillah. Masu idanun kwalba suna nan har sun gaji, har idanun an yi ta canza su iri-iri. An yi ta canza kullum dai sai su hito idanun na kwalba. Da an canzo sai su zamo idanun na kwalba. Akwai irin na tuƙin gradel, akwai irin na tuƙin taraktar, akwai irin na tuƙin mota barle, akwai irin na tuƙin hais, duka babu irin nau'in madubban da bashi da suna kwalba waɗanda suke samu idanun shi. Saboda dai shi hito shi ƙarya, shi koma shi cire shi aje. Insha Allahu za ku yi kumiyar duniya. Kuna kan tama kuma wallahi al'ummar Nijar, mu ƙara gode muku, mu ƙara gode muku bisa ga hasken da ƙasar mu take fuskanta na alheri da wannan jagoranci na General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani yake ƙara samo ma Nijar. Allah shi saka muku sojojinmu da alheri. Allah ya ƙara muku haɗin kai. Kai kai taka ƙarya, ma Dangade ya fito ya tashi ƙarya Hamidu. Mai idanun kwalba Abdulkadir mai dalili shi fito shi tashi. To dukkan ku dai guda uku ba ku san inda za ku sa kanku ba. Kamar yadda muke faɗi, abokan tahiyar ku sun bar ku tuntuni, sun bar ma kula da cewa kuna nan. To guda gudan ku da ke farfadowa, insha Allah kuna ji kuna gani za ku bari Nijar. Babu shirin da za ku tanada ma Nijar wanda zai kama ta bi iznillahi. Al'ummar Nijar, ku ci gaba da ɗaga hannayenku kuna roƙon Allah tsakiyar dare da kuma safiyar shi da kuma tsakiyar rana. Ku roƙi Allah, Allah shi kama ƙasarmu mafita da al'ummarmu na rayuwa. Kada Allah shi jarabce mu da fitintunun da waɗansu ke muna fata. A ci gaba da yin addu'a kuma za a ga tasirin addu'a ana magani. Allah shi albarkaci ƙasarmu. Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙo gare ka Allah. Kai ne kace a roƙe ka Allah, kai muna maganin waɗannan mutane matasan da sun ka tashi ba su nemi yanda rayuwarsu za ta tafi da kyau sai sun ka sa su kansu cikin haɗari. Da sauran ƙuruciyar ku kun sa kanku cikin haɗari. Jayayya da ƙasa ba za ta ba ku riba ba. Wallahi da kun sani kun bari. Kuma sojojinmu suna nan daram daram, suna kuma riƙe da ƙasa daram. Ha'incin da shirin da kuke ƙulla wallahi a kanunku zai ƙariya. Wallahi a kanunku zai ƙariya. Ƙasanmu Allah muna roƙo gare ka, ka ƙara kare mana ita, ka kare mana shugaban ƙasanmu da tawagar shi masu aiki tsakani da Allah da shi. Duk wanda yake aiki da wani munafuci tare da General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, Ubangiji Allah ka haɗa shi da tsugunnin da bai iya tashi tsaye, kowane ne. Ubangiji Allah ka haɗa shi da tsugunna da ba iya tashi tsaye. Allah kuma ka bayyana musu shi kowane ne. Allah ya taimake mu. Ubangiji Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka, ka kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta ya Allah. Allah ka ba mu ruwan sama masu albarka inda za a samu cimakar da za ta ciyar da al'umma da kuma dabbobin mu. Ubangiji Allah, ba mu da wani wanda za mu roƙa bayan ka, Allah kai ka ce a roƙe ka. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, a sa idanu gabar da yamma, kudu da arewa, a tashi tsaye, mu tashi tsaye mu kare ƙasar mu da addu'o'i da ƙarfin karance-karancen ayoyi masu albarka na Alƙur'ani, sai Allah shi dafa muna. Malamanmu muna ƙara gode muku, kuma kada ku yi bacci. Malamanmu ku kama mu Nijar. Nijar tana buƙatar addu'a kuma alhamdulillah muna ganin tasirin addu'a. Duk mai neman shi tayar ma ƙasar mu da hankali, Allah ka san shi. Allah ba mu nemi tausayi ba tsakaninmu da wanda ke neman shi tayar ma ƙasar mu da hankali. Allah babu tausayawa tsakaninmu da wanda yake neman ya tayar ma ƙasar mu da hankali, namiji ko mace, ya Allah, cikin ƙasa yake ko wajenta. Ubangiji Allah ka gama su da hushinka ya Allah. Allah ka gama su da hushinka ya Allah. Allah ka gama su da hushinka ya Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare mu na ƙasar mu. ‘Yan uwa masu albarka, a nan kuma za mu dakata sai wani shiri na gaba a cikin Muleka Mu Gani TV. Allah ka ba mu kariya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.